Sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Wani Al'amarin, wanda Hauwa MU Real Masha ta wallafa muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda tun kafin ta ƙarasa apartment ɗin Ummi take ta saƙe-saƙe da tunanuka iri-iri. Ta yi nisa a tafiyan haka nan ta fara ji a jikinta kamar ana binta, sai dai ta yi ƙoƙarin dakewa kuma bata jiyo ba har sanda ta iso. Tun daga ƙofa ta yi sallama, hadiman Ummi sai shawagi suke suna ta hidimansu. Kafin ma ta kai ga zama, tuni har an cika mata gabanta da kayan motsa baki. Murmushi kawai ta yi lokacin da idanunta suka sauka kan yankakken watermelon da apple a wani bowl da ta haɗiye yawu mai cike da kwaɗayi. Duk da sanye take da hijab har ƙasa mai haɗe da niƙab, Ummi na kula da ita a dalilin magana da ta yi ta ji bata amsa mata ba. Murmushi ta yi da jinjina kai tana fatan hasashenta ya kasance gaskiya. Daughter, carry it mana, kina son abu amma kina kunya. Nan fa gidanku ne, kina da daman zuwa ki yi abin da kowa cikin su Abila da Abir za su yi. Why har yanzu kike nuna kamar ke baƙuwa ce? Ɗan sunkuyar da kanta ta yi ƙasa cike da jin nauyin Ummin, ta ɗauki bowl ɗin ta fara cin fruit ɗin. Sosai ta ji daɗin su, tana ci tana lumshe idanunta. Yayin da duk wani motsinta yake kan idanun Ummi, tana sakin murmushi, ita ma da addu'o'i daban-daban a bakinta. Can Ummi ta yunƙura tana sanar mata za ta shiga ciki. Amsawa ta yi cikin ladabi, nan Ummin ta wuce ta bar ta tana ci gaba da aikawa cikinta fruit ɗin. Sallamar su ne ya sa ta ɗan waiwaya ta kalli ƙofar shigowa tana amsawa bakinta cike da group na watermelon tana chewing nasa. A kusa da ita Yarima ya zauna because tana saman cushion ne mai cin mutum biyu. Ɗan kallon ta ya ƙasa-ƙasa ya furta, "Kina jin daɗin ki yallaɓiya." Murmushi ta ɗanyi tana ci gaba da cin tare da ta kula shi ba. Yasir da ke can side ɗin da hankalinsa ya rataya kan waya sam bai san me suke ba, sai da ya ɗan ɗago ya kalle ta ya ga ta ba da himma wa bowl ɗin da ke hannunta. Murmushi ya yi shi ma kafin cikin zolaya ya ce, "Ƙanwata kuma abin har da rowa?" La yayana, yanzu fa zan je na kawo maka wani. Na ga wannan saura kaɗan ne shi yasa ban yi magana ba. Oh to, na gode sosai. Na yi tunanin ko yallaɓai ya raɗa miki kada ki min bismillah, sai na ce shi mene yake a nan. ‘Yar dariya suka yi su dukansu, Ummi ce ta fito a time ɗin cikin mamakin ganin su take tambaya. "You too, when kuka zo nan?" "Yanzu ne Ummi muka shigo and sai muka tarar ba kya kusa." "Eh, na shiga daga ciki ne ni ma yanzu babu jimawa." Gaishe ta suka yi duka, ta amsa musu cikin mutuntawa. Yasir ta kalla kafin ta yi magana tana haɗe fuska. "Kai, ina ka baro min yarinya ne tana fama da kanta, duk kun fito kun tare min a nan?" A hankali ya ɗan sosa ƙeya, "Ummi, yanzun ne fa muka fito, tana can gida." Ido Ummi ta zare alamun what? Lallai yaron nan baka da hankali. To maza tashi ka ɓace min a nan kafin na saɓa maka. Banda shirme, ta ya za ka fito ka bar mace da tsohon ciki? Faɗa sosai Ummi ta masa kafin ya tafi. Sannan ta zauna suka dasa hira da Yarima don tun asali ya fi sakewa da ita su yi hira. A haka Abir ta dawo daga school ta iske su, sai da ta gaida su sannan ta yi ciki ta bar su. Sai bayan Magrib da Yarima ya dawo a masallaci suka yi wa Ummi sallama suka wuce nasu apartment ɗin. Babu mutane sosai a hanya sai bayi da ke aikin tsaron gidan. Hannunta na cikin nasa cike da so da shauƙi suke tafiya suna ɗan hira jefi-jefi. Dan shi Yarima a nasa falsafar hakan ba wani abu ne da zai dame shi ba. A haka suka isa apartment ɗin, har lokacin bai sake ta ba. A falo suka yada zango saman rug ta zauna tana sakin numfashi daidai shi ma yana ɗora kansa a saman laps nata. Ɗan kallonsa ta yi karab, idanunsu suka haɗe guri guda. Ƙayataccen murmushi ya mata ta maida masa, ita ma tana ɗora hannunta akan curly hair nasa tana masa susa. Lumshe idanu yake yana buɗe su mai haɗe da murmushi don yadda yake jin kamar masa tafiyar tsutsa a cikin kansa. Murmushi take ita ma ganin yana rufe ido ta shiga masa blowing iska a fuska. "Yallaɓai, lokacin sallah fa yana gabatowa, ka rufe ido." "Mhm." Abin da ya furta kenan bai yi magana ba. Ci gaba dai da hura masa iska tana sosa masa suman kansa. "Idan bai yi sallah a kan lokaci ba laifinki ne ai kushi." Cak ta dakata tana leƙo fuskarsa, "Ni kuma me na yi?" Muryarta mai tafe da shagwaɓa ta faɗa. "Idan kin gama kallon zan faɗa miki abin da kika yi." Janye idonta ta yi a kansa because bata san yana ganin ta ba. Hannunta ta zare a kansa ya mayar cikin sumansa. Gane abin da yake nufi ya sa ta ci gaba da tana ƙunƙuni ciki-ciki. Sam bata san ya jiyo ta ba. Sai ganin da ta yi ya ɗago kansa dab da fuskarta. "Me kike cewa ne?" Tsilli-tsilli ta yi da ido tana kallon sa, a hankali ta tura baki gaba tana cewa, "Ni fa ya Prince ban ce komai ba."
Kallon ƙasan ido ya yi mata, ban ji ki ba ne za ki maimaita ko sai na? Ni fa ban ce komai ba, kawai dai kunnenka ne ya ji maka na yi magana. Jinjina kai yana mata murmushin mugunta, za ki gane kuskurenki ne na yi min ƙunƙuni. A nan falo suka lalace, sallar da ba a je ba kenan suka ja nasu jam'in a nan saman rug. Sai da Adda ta shafe watanni 2 ba ta ƙasar kafin ta waiwayo gida Najeriya, inda ta iske labarin auren Yarima Yazid. Nan zuciyarta ta yi mata duhu, tana cizon yatsa ta zauna daɓas a kushin. Ta ɗebi lokaci kafin ta iya yin magana, shi ma ba wani mai nisa ba don yadda take jin ta cikin tsananin baƙin ciki. Washe gari da ita da Aisha suka shirya ba su zame ko ina ba sai Royal Palace, a cewar ta za ta je yi wa su Fulani Allah sanya alkhairi. But can ƙasan zuciyarta tarin baƙin ciki ne mai haɗe da wani irin tuƙuƙi. A falon Hajiya Aisha ta bar Adda ta fice daga gidan ma gaba ɗaya, yayin da zuciyarta ke a zalzalar ta gidan su Jidda ta nufa kai tsaye. Wannan lokacin ma Inno kaɗai ta tarar, shi ma bata jima da dawowa ba daga cikin gida. Duk da yanzu an sauwaƙe mata aiki a gidan, amma bata daina zuwa ba. Tana zaune ƙasan sheet da rediyo a gefenta tana sauraron labarai Aisha ta yi sallama. Maraba, ƙaraso ciki. Inno ta faɗa tana gyara zamanta. Dab da ita Aisha ta sunkuyar da kai ƙasa ta gaida Inno da sanyayyen jiki, don yadda jikinta ke bata Jiddan bata nan. Bayan da suka gaisa shiru ya biyo baya, kallon sani Inno take mata amma kuma ta rasa fahimtar inda ta santa. Can dai Inno ta ga bata gane ta ba ta gyara zama. Baiwar Allah, daga ina? Ban shaida ki ba kam. Sake sauke kai ƙasa Aisha ta yi, wasu hawayen tausayin kanta da ma rayuwarta baki ɗaya na taso mata. Da ƙyar ta daure tana cewa, dama ni ce wacce ta zo kwanakin baya neman Jidda, to kuma sai ban same ta ba har na ce zan dawo. Ayya Allah sarki, an yi haka kam. Tabbas sai yanzu na shaida ki, yaya mutanen gidan, duk suna lafiya? Lafiya ƙalau suke. Ta amsa wa Inno idonta na kallon wani gefen, yayin da zuciyarta ke cike da fargabar amsar da za ta tsinto. Muryar Inno ce ta katse mata tunaninta a lokacin. Amma 'yar nan, baki san cewa Jiddatu ta yi aure ba ne ko kuwa bata sanar da ke ba? Inno ta tambayi Aisha. Ɗagowa ta yi cike da tsoron maganar Inno, tana jin zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta. A'a mama, da yake bana gari ne shi yasa ba mu samu haɗuwa da ita a lokacin ba. Kayya dai, ai kuwa Jiddatu tuni ta yi aure, yau kimanin watan ta 2 ma kenan. Shiru Aisha ta yi a lokacin da damuwa duka ta dabaibaye ta, da ƙyar ta iya yi wa Inno sallama sannan ta miƙe tana tafiya da ƙyar. Amma 'yar nan, ko lambar wayar ta ai da kin karɓa tunda Allah bai yi kun haɗu ba ko? Cak ta tsaya tana mai jin farin ciki because ita ko tunanin hakan bata yi ba. Nan Inno ta kawo mata 'yar wayar ta, sabuwar lambar da ta canza yanzu ta ɗauke a nata wayan. Sannan ta yi wa Inno godiya. Tafiya take cike da karsashi saɓanin ɗazun da ta zo. A haka ta riskon falon Hajiya tana trying number da ta karɓo. Bugu biyu aka ɗauka da sallama. Jin muryar Jidda ya sa ta sakin nannauyar ajiyar zuciya tana faɗa. Hello, don Allah da Jidda nake magana? Ban ji wata irin amsa ta samu ba, sai dai na ji ta sake sakin ajiyar zuciya tare da faɗin, Alhamdulillah, don Allah ina so ki min kwatancen inda gidanki yake. Wallahi ina cikin tsananin buƙatar ganin ki a rayuwata. Na jima ina neman ki amma ban samu wannan damar ba, ki taimaki rayuwata don Allah ki faɗa min. Ta faɗa daidai lokacin da wasu saddest tears suke ziraro mata. Bata saurara ba ta ci gaba da magana tana yi tana shashsheƙar kuka. Wallahi matuƙar ban haɗu da ke ba na tabbata mara rabo. Wallahi zan yi asara ne mai girma da har na ƙare rayuwata ba zan sake samun sukuni ba. Ki tallafi rayuwata don Allah, na roƙe ki da kada ki duba halina, ki tausaya min ki faɗa min. Lokaci guda ta ɗauke wuta daga kukan da take yi tana scrubbing tears ɗin fuskarta. Na gode, na gode, Allah ya saka miki da alkhairinsa. Insha Allahu zan yi yadda kika ce ɗin. Abi zan ce ta rako ni ko? To na gode. Daga haka ta janye wayar a kunnenta tana sakin wani murmushi mai tafe da sabbin hawaye, amma na tsantsar jin daɗi ne da samun nasarar abin da take kan buƙatar samu. A ɓangaren Jidda kuwa, daidai lokacin fitowarta a wanka kenan ta tsinci wayar tana ringing. A bakin bed ta tsaya ta ɗauki wayan tana ɗan coge ƙafa ɗaya. A haka har suka gama wayan da za su yi ba tare da ta fahimci wace ce ta kira ta ba. Lokacin da ta sauke wayan a kunnenta tunani ta yi ta fama da shi na son tuno inda ta san wannan mai muryar. Duk da tana tunanin ta san mai muryar a wani guri daban, amma kuma sai ta kasa gano mamallakin muryar.
A hankali ta saki ajiyar zuciya ta sunkuya za ta ajiye wayan. Bathrobe da ta fito da shi a jikinta ne pin ɗin suka kwance, dama ba wani shahararren ɗauri ta yi musu ba. Siririn tsaki ta saki ta kamo su tana ƙoƙarin mayarwa ta ɗaure karaf ta ɗaga idanunta. A kansa suka sauka yana tsaye idanunsa a kanta. Saurin mayar da su ta yi ta makanta bundle nasu da kanta, sannan ta yi saurin juyawa ta bar wajen. A hankali ya fara takowa zuwa inda take a gaban closet tana duba kayan da za ta sa. Ƙamshin turarensa na Polo Supreme Oud ya sanar mata da isowarsa. A hargitse ta juya tana sauke childish almond eyes nata a kansa masu bayyanar da tsoron abin da ke shirin faruwa. Wani irin kallo yake binta da shi from head to toe yana yi yana licking lips. Ci gaba yake da matso ta tana ɗan ja baya kamar wacce za ta shige cikin closet ɗin. Jin da ta yi babu sauran mafaka don tana gab da faɗawa ciki ta juya da sauri tana rintse ido. Ta gefe ya saki mugun murmushi yana kai hannunsa jikinta. Gocewa ta yi saurin yi za ta gudu ya sa hannunsa ɗaya yana bundling gefen da za ta bi. Kanta a ƙasa ƙirjinta banda bugu babu abin da yake, ta kasa ɗagowa ta kalle shi. Hannunsa ɗayan ya ɗago yana mata yawo da fingers nasa a saman fuskarta. Wani irin yar ta ji jikinta na mata tun daga cikin ƙwaƙwalwarta har tafin ƙafafunta. Ko gurin shirin ma da ƙyar suke yi, ana yi ana faɗa. After sun gama shiryawa tana tsaye a gabansa zai sa mata ribbons a kanta. Doorbell ya yi ƙara, a tare suka kalli ƙofar fita, sannan ta waiwayo ta kalle shi. Gira ya ɗage mata kafin ya zaunar da ita shi kuma ya fita because ba zai so ta fita a haka ba bare wani ya gane masa ita. Cikin shigar da wa shi kaɗai ya halatta ya gani. Daidai bakin ƙofa yana buɗewa Abir ta bayyana. Kallon ta ɗan yana tsare gida cikin muryarsa na babu wasa bare raini ya furta, "What are you doing here?" A rikice ta hau faɗin, "I'm here, wajen anty na zo." Kai ya kaɗa yana taɓa baki. "Me za ta miki ne?" Sai da amsar da ta yi tanadin bashi ta so tsere mata amma haka ta daure tana narke fuska kamar za ta yi kuka ta furta, "Yeah Prince, she have an appointment ne and ita ne ta ce na rako baƙuwar tata nan." "Ok, ku jira ta." Ya wuce yana ba ta umarni. A baya suka biyo shi ba tare da ya damu da ganin baƙuwar da ke ɓoyewa a bayan Abir ɗin ba. A falo ya bar su ya nufi hanyar bedroom ɗinsa da niyyar sanar da ita guest ɗin nata ta ƙaraso tunda ta san da zuwanta. A corridor suka yi karo da juna ya saurin taro ta yana zuba mata idanunsa. Ganin hijab ne a jikinta har ƙasa ya sa shi sakin ajiyar zuciya a fili. Su waye ne suka zo? Ta katse masa tunani da tambayar nata. Idanunsa ya ɗan yi blinking a kanta. Abir ce da wata, ko kin san da zuwanta? Kai ta girgiza masa ba tare da ta yi magana ba. "Ok, suna jiran ki a falo." Nan ma kai ta kaɗa masa sannan ta shiga ƙoƙarin kwancewa daga riƙon da ya mata. Ƙin sakin ta ya duk da ya fahimci nufinta. "Yallaɓai, ana jira na fa, ka sake ni na je." Shoulder ya maƙale mata kamar wani yaro. Ɓata fuska ita ma ta yi kamar za ta masa kuka. Hannayensa ya ɗaga daga jikinta da sauri ta tafi za ta bar wajen ya yi hanzarin fisgota ta dawo. A jikinsa ta faɗo ya jingina da wall ɗin gurin, fuska serious ya sa yana mata magana. "Kushi, why za ki faɗa min haka a jiki? Kina so mu faɗi ne?" Kallonsa ta tsaya yi kawai da bakinta a sake kamar wata doluwa, kamar za ta masa kuka ta furta, "To ni ce na faɗo maka a jiki bayan kai ne ka fisgo ni?" Dariya yake son yi amma ganin yadda idanunta ke ƙyalli kamar za ta saki hawaye ya sa shi sake haɗe fuska. "A'a Kushi, ba na son sharri fa. Ki ce na sake ki an ko second ban ƙara ba na janye hannuna a kanki shine za ki ce na dawo da ke? Me zan yi? Me za ki yi min?" Baki ta turo tana kallon yadda ya riƙe ta a jikinsa ya ƙi barin ta motsa kuma yana complaining ta matsa a jikinsa. "To ka sake ni mana na tafi tunda ka san babu abin da zan maka." "Na ƙi na sake ki, tunda kin kawo kanki sai kin min." Ya faɗa yana ɗage mata gira ɗaya ba tare da ya ƙarasa ba. "Tab, me zan maka kuma?" "Kin gane abin da nake nufi, I no need to interpret." "A'a, ni dai gaskiya ka bari na sallame su. Kada ka janyo min abin kunya gaban mutane." Kallon ta yake yana jinjina kai har ta dasa aya, menene abin kunyar? Mutum da matarsa dan ya buƙaci abinsa shine ya zama an yi wani abu? Allah kuwa ni dai ka sake ni na dawo, kada su ga na wulaƙanta su. Har lokacin bai sake ta ba, duk wannan budurin da suke yi yana maƙale da ita. Sai da ta bari ya sakankance ta shammace shi ta fuske daga riƙon da ya mata. Da sauri ta bar gurin kamar za ta kwasa a guje. Biyo ta yi yana faɗin, "Kushi, wait for a moment." Amma ina, tuni ta fice zuwa falo. A ƙofar corridor ya dakata yana jinjina mata kai alamun zai kama ta. Gwalo ta masa tana sakin murmushin mugunta. Ƙwafa ya yi mata ya koma ciki. Ajiyar zuciya ta saki kafin ta ɗan kalli inda suke zaune, su ma ɗin idanunsu na kanta. Musamman Aisha da tsabar mamakin Yarima ya kusa assassinating nata a zaune.
Muryar Jidda ce ta dawo da ita daga duniyar da ta faɗa na tunani. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana ɗaura idanunta kan matashiyar da ke zama tana musu barka da hutawa. Abir ce ta gaida ta cikin girmamawa sannan ta juya ga baƙuwarta. Idanunta na sauka a kanta ta miƙe tsaye cikin sauri, nan ita ma Aisha ta miƙe da mugun mamakin jin muryar da ba za ta taɓa mantawa ba. Ko da kuwa a ce ta yi shekara 100 ne ba ta ganta ba. "Aisha, what brings you here?" Jidda ta faɗa tana nuna ta da fingers. While ita ma Aishan a lokacin sunan Jidda fal a bakinta ta faɗa kamar mai neman ƙarin bayani. Because ita dai tana doubting itan ce ko kuwa murya ne iri ɗaya. But idan murya ne kaɗai, ya aka yi ta san sunanta har ta shiga dismay dan ta ganta? A tare suka saki ajiyar zuciya kafin Jidda ta nemi guri ta zauna tana nuna Aishan seat ɗin da ta tashi. "Have a seat," ta kuma faɗa don ta ga Aisha kam har lokacin tana tsaye kamar wacce aka yi sculpturing nata. "Aisha, ki zauna mana, kike tsayawa." Ta sake maimaita. Daidai nan Yarima ya fito yana niyyar fita sunan ya daki kunnensa. Waiwayowa ya yi because a ɗabi'arsa duk inda zai ji an ambaci mai irin sunan sai ya juya ya kalle ta, idan ba wacce yake tunani ba ne sai ya taɓa baki haɗe da ɗauke kansa. A kanta idanunsa suka watsu, nan da nan annurin da ke fuskarsa ya dusashe, wani irin ƙunci, tsana da kuma tarin haushin wacce idanunsa ke gane masa a kusa da shi ya sa wani irin duhu ya mamaye idanunsa. Ɓacin ransa sam ya kasa ɓoyewa daga fuskarsa. A zafafe ya buga mata tsawar da har 'yan hanjinta sai da suka juya. "Hey, hey, what exactly bring you here?" Kasa zama ta yi, duka jikinta ya ɗauki tsuma don yadda ta ga ya rikiɗe kamar wani mahaukacin zaki. "Oya, get out from here now." Ya nuna mata hanya yana sakin mata tsawa. Tun kafin ta motsa tuni Abir har ta bi hanya don tsoron abin da ta hango a cikin idanunsa. Gudun kada ya waiwayo kanta ya sa ta shafa wa kanta lafiya, kafin ma a ce ta bar gurin tuni ta ɓace. "I said get out. What are you still standing for?" Ita kanta Jiddan sai da ta tsorata da ganin yanayinsa, amma a kan da yake ta nufo shi, tana zuwa ta shige jikinsa tana ƙanƙame shi haɗe da fara lallashinsa. "Please yallaɓai, ka yi haƙuri don Allah." Ita ma a zafafe ya kalle ta yana ƙoƙarin detaching nata a jikinsa, amma ta ƙi bari hakan ya faru. "Na yi haƙuri kike faɗa, kin san waye wannan ɗin, kin san halinta? Whenever I know about her comportment, you will hate her. Kushi, ki sake ni na fidda ta tunda ba za ta tafi ba. Ba na son ganin ta a inda nake." Kai take girgiza masa tana ci gaba da rarrashinsa. Okay, za ta tafi yanzu, ka kwantar da hankalinka please." "No Kushi, ce ta fita yanzu, I don't want to see her." "Okay, za ta tafi." Tana faɗa ba tare da ta juya ba ta furta, "Aisha, ki yi haƙuri ki tafi, later ma yi magana." A tsawace Yarima ya furta, "Wane magana za ku yi da wannan macuciya, maƙaryaciya, maha'inciya kuma azzaluma? Kushi, why kike haɗa alaƙa da irin wannan mutanen?" Ya sauke rinannun idanunsa a kanta lokacin da ya fisge ta a jikinsa. "Tell me, menene alaƙarki da ita?" Yana jijjiga ta da wani irin mugun tashin hankali a cikin idanunsa. Bata iya magana ba saboda gaba ɗaya ya gama rikita ta. Ganin haka ya sa Aisha ɗaga ƙafa da ƙyar ta kama hanyar fita a apartment ɗin, idanunta na tsiyayar da hawaye. "Kushi, I said ki faɗa min alaƙar ku." Cikin tsawa ita ma a lokacin yake mata magana. Kai take girgiza masa alamun to, amma ta kasa buɗe baki ta yi magana. "Tir Kushi, tir da kika rasa da wanda za ki yi alaƙa da su sai irin wannan. Kushi, you are all aversions." Yana faɗa ya cille da ita zuwa gefe don tsabar zafin da zuciyarsa ke masa. Gani yake halinsu duka ɗaya ne da ita Aisha. A nan ya bar ta yashi a ƙasa ya juya zai fice, ta miƙe tana bin sa da ɗan gudunta don ta riske shi. "Ya Prince, please kada ka min haka, ka tsaya ka saurari abin da zan sanar maka." A tsawace ya waiwayo yana watso mata wani awful look da ya sa ko ƙarasowa kusa da shi bata samu damar yi ba, nan ya fice ya bar ta a tsaye kamar statue. Yana fita ta kece da kukan da bata san ko na menene ba. Kuka take kamar za ta cire ranta ta jefar. Jikinta banda tsatstsafo da wani mahaukacin gumi babu abin da yake saboda tsananin tension da ta shiga. A gurin ta yi kneeling tana kuka haɗe da bugun ƙasa tana kiransa ya dawo za ta masa bayani, amma ina, ko ƙurar da ta kwaso shi bata gani ba bare shi ɗin. Yarima kuwa bayan fitarsa a apartment ɗin, direct inda yake da tabbacin zai sami Yasir ya nufa, wato apartment ɗinsa. Doorbell ɗin yake ta bugawa amma shiru kamar babu masu rai a apartment ɗin. Can har ya fusata zai juya ya ji ana ƙoƙarin buɗewa. Mugun kallo ya watsa masa a zafafe kuma ya furta, "Da wane iskancin ne yasa kuka min banza bayan kuna ji?" Taɓe baki Yasir yana kaɗa kai. Kallo ɗaya da ya masa tuni ya gano inda ya dosa. Hanya ya matsa ya bashi, yana wucewa Yasir ya maida ƙofar ya rufe. Sai da ya shigo wani tunani ya faɗo masa, don haka ya fasa zama ya juya zai koma inda ya fito.
Where do you think to go? Muryar Yasir ta ambata masa. Bai juyo ba yana ci gaba da tafiya ya ce, ka same ni waje ma yi maganar wani waje daban amma ban da nan. Menene aibin nan ɗin? I think if it was secret za mu iya tattaunawa ba tare da wani ya sani ba. Abila fa? Sake taɓa baki Yasir yana tambayarsa, ita ma baka so ta sani ne? Yeah, thank God. Sit to. Tun daban da ita ma a cikin wanda ake son su sani, but ba ta ma gidan ita kam. Sai lokacin ya waiwaya yana kallon Yasir, ina ta tafi kenan tana cikin wannan situation ɗin ka bari ta yi nisa da gida? Ajiyar zuciya ya saki kafin ya bashi amsa, Ummi ta turo aka tafi da ita ɗazun, wai ba za ta bari ta haihu a nan ba. Wani irin kallo ne yake bin Yasir ɗin da shi irin na lallai ka yi ƙoƙari. Su Yarima har an samu damar tausayawa wani kenan. A hankali kuma ya taɓa baki yana sake yin kicin-kicin da rayuwarsa. Kallonsa kawai Yasir yake yana jiran ya ji ya ce masa ga abin da ya faru, amma sai ga kamar ba shi ma da niyyar yin magana. Amma dai baka shirya sanar da ni abin da ya faru ba ko? Ya tambaya shi ma yana haɗe rai. Blinking eyes nasa ya ɗan yi don yadda yake jin suna masa wani irin mahaukacin zafi kafin ya saki ajiyar zuciya mai nauyi. Bros, do you know that girl? Wacce kenan kake magana a kai? Ya mayar masa da tambaya ba tare da ya amsa ba. The one who sent me. Haɗuwa kai da ita, what happens? A kiɗime Yasir yake tambayarsa because yana tunanin ko wani abu ne ya sake faruwa. Nothing, but yau ta zo har apartment namu gurin Kushi and I don't know what exactly brings her near us. What? Are you serious? To ta zo ta yi mene a nan ɗin? Bros, let's go. Ya faɗa yana kama hanya kamar zai fice. Yarima kam yana zaune bai ko motsa ba har sanda Yasir ya kai bakin ƙofar fita. Hey man, what are you doing here? We have to go. Taɓe baki Yarima yana kallon shi. Ba za mu ba yanzun kam. Ita ma Kushi ɗin fushi nake da ita. Why za ta dinga mu'amala da irin waɗannan mutane? So kawai ka ƙyale ta, duk time ɗin da ta shirya yi min bayanin alaƙarsu da yarinyar za ta gani. No bros, don't judge book by its cover. Na tabbata akwai wani abun da kake zargin Jidda ta yi maka, amma ka san wani abu? Wannan ba irin wannan mutanen da za a yi zargi ba ne matuƙar sun yi maka abu. Na tabbata ita waliyyarka ce, ba za ta taɓa aikata wani abu makamancin wanda kake tuhumarta da shi ba. Shiru yayi yana kallon Yarima ya ga ko zai taso ɗin, amma ya ƙi. Kamar mai tunani ya ɗage kai sama yana riƙe chin ɗinsa da hannu. Kamar an zare masa lakar jikinsa ya furta. Idan kuma aka yi rashin sa'a wacce ka ce ka gani ta zo ne don ta ɗauki fansa fa? Think bros. Fansa akan me? Akan kuma waye? Akan ita Jiddan nake nufi. Cannot you even recall? Idan ka manta shekarun baya when you were in jail, ita ne mutum ta farko da ta ba mu gudunmawar da aka yi freeing naka fa. Me yasa za ta yi ƙoƙarin yi maka wani abu? Ido waje Yarima yake kallon Yasir, is she the one? Ƙwarai ita ce, idan ka manta yanzu na tuna maka. A zabure ya miƙe yana fesar da zazzafar huci ba tare da ya sake jiran jin maganar Yasir zai furta ba, ya yi waje da matsanancin sauri kamar zai yi flying. A baya Yasir ya biyo shi yana kira amma ko sauraron sa bai yi ba bare ya tsaya. Har ya kawo apartment ɗin zuciyarsa cike da wani maddest feeling ya murɗa handle ɗin ya shiga. Har lokacin tana a inda ya bar ta, sai dai wannan karon a durƙushe take tana kuka. Duk da ta ji buɗe ƙofar da aka yi bai sa ta ɗago because ta san idan shi ne ma babu tabbacin ya saurare ta a wannan lokacin da zuciyarsa ta kai ƙololuwa wajen ɓaci. Inda take nufa kai tsaye yana zuwa ya kamo shoulders ɗinta ya miƙar da ita tsaye. Jin ya riƙo ta ba ƙaramin mamaki ta yi ba, hawayenta na ci gaba da sauka, ta kalli cikin idonsa tana shirin yin magana. Cikin kuka. Muguwar rungumar da ya bata wacce ta yi sanadin da sai da ta yi ‘yar ƙara a dalilin matse ta sosai da ya sa maganar ta koma. Kushi, na ɗauki alhakinki, na miki hukunci kwatankwacin irin yadda aka min a shekarun da suka riga suka wuce. Ki yafe min Kushi, it will not happen. Please. Sai lokacin nutsuwarta ta fara dawo mata, hannayenta ta sa ta zagaye shi da su tana hugging nasa back. Hawayenta na ci gaba da sauka a jikinsa sai dai ta kasa magana. Sun ɗauki 'yan mintuna a haka kafin ya ɗago ta a jikinsa yana ba ta fuska. Stop crying Kushi, I know it is all my grief. Why you will not think before? Bakinsa ta rufe da hannunta tana kaɗa masa kai. It is all my fault. Da na yi maka bayani a time ɗin da ka buƙata babu yadda za a yi ka zarge ni. Jinjina mata kai yake alamun ba haka ba ne, ni ne babban mai laifi. Da fari na yi watsi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk da ya hane mu yin hukunci a cikin fushi, amma ni sai na kasance mai aikata haka. Forgive me my Kushi. It will not happen.
Kai ta girgiza masa tana sake shigewa jikinsa, wasu sabbin hawaye ke sake taho mata. Don haka bata yi ƙoƙarin dakatar da su ba, ta sake su suka ci gaba da sauka abinsu. Rungume ta yi tsam a jikinsa yana rarrashinta, zuciyarsa cike da wani sabon shauƙinta da yake sawa ƙaunarta take ratsa duk wani sassa na jini da ɓargonsa. Ɗumin da yake ji a jikinsa ya sa shi cupping fuskarta da palms ɗinsa biyu yana kallon ta. Har lokacin ta kasa controlling kanta. Hawaye ne kawai ke ci gaba da sauka ba. Ɓata fuska yayi yana kallon ta. Kushi, cannot you stop your tears? Idanunta masu cike da hawaye ta ɗago tana kallon sa haɗe da girgiza masa kai alamun za ta daina. Cikin sanyin jiki ta ɗago hannunta tana niyyar kai su fuskarta, ya riga ta. Fuskarsa ya kai daidai nata yana faɗin, "Waliyyata, kuka ba irin naku ba ne. Duka baki yi kyau ba da kuka, kin yi muni." Ɗan murmushi ne ya escaping a bakinta duk da idanunta da hawaye. Shi ma murmusawa yayi kafin ya sa harshensa ya fara mata scrubbing tears ɗin. Assassinating nata yayi a tsayen da take ba tare da ta ko iya motsa even a finger da ke jikinta ba. Sai idanunta kawai da ke wulgawa. Ɗagowa ya kalli idanunta da suka sauya colour zuwa reddish yana nufo su da lips nasa. A hankali ta kulle su, nan ya manna mata kiss, haka ɗayan idon ma. Tip nose nata ma haka ya ɗora masa kiss. Idonta ta ɗan buɗe tana kallon sa, shi ma ɗin ita yake kallo yana sakin ajiyar zuciya. Irin kallon da take masa ya sa shi ɗage mata one eyebrow alamun tambaya. Girgiza masa kai ta yi alamun babu komai. Murmushi ya saki yana kawo lips ɗinsa daidai nata, kuma har lokacin idanunsu na kallon juna. Sake ɗage mata gira yayi, ita ma ta girgiza masa kai, murmushi ya saki mai sauti. Cikin wani cautious voice ya furta, "Why won't you speak your mind?" Muryarta na rawa saboda yanayin da suke ciki, "Ni fa babu abin da zan ce." "Really?" ya tambaye ta. Kai ta gaɗa masa while idanunta suna sake tara ruwa. "Okay, but I can see. Bakin nan akwai magana cikinsa, sai dai ko baki yi niyyar faɗa ba." Narai-narai ta yi da ido tana shirin sake sako da hawayen cikinsu, "Ni dai babu abin da zan ce." "Good, but mine there is." Kafin ta tambaya mene zai faɗa ɗin, tuni ya haɗe bakinsa yana sucking lips ɗinta zuwa harshenta. Biye masa ta yi suka ci gaba da juya juna a gurin, ganin abun na neman ɗaukan su da tafiya wata duniyar ya ɗaga ta suka matsa daga falon. Yasir kam tun da ya biyo shi da ya tabbatar ya masa nisa sai kawai ya haƙura ya juya, don ya san matuƙar ya biyo shi to fa idanunsa za su iya kalle masa abin da zai kai shi da taso masa abin da zai hana shi runtsawa a daren ranar. Musamman shi da matarsa ba ta nan. Don haka tuni ya sama wa kansa lafiya ba tare da ya yi shawara da kowa ba ya juya abinsa. A ɓangaren Aisha kuwa, sanda ta fito a apartment ɗin kuka take tana ƙarawa, don sam bata yi tsammanin Yarima ba zai iya mantawa da abin da ya faru ba. Ko don ganin a yanzu shekaru sun ja da faruwar case ɗin. Duk da a lokuta da dama idan hanya ta haɗa su yana yawan aika mata mugayen kallo, amma sam bata yi tsammanin faruwar haka ba daga gare shi. Tana kukan har ta nufo apartment ɗin Hajiya inda ta iske su Adda zaune. Daidai tana shigowa muryar Adda ke tashi inda take cewa, "Hajiya, kuma sai muka ji labarin auren Yarima." Hajiya da ke murmusawa ta ce, "Haka ne kam, aure lokaci ya yi." Uhum, Adda ta faɗa tana squeezing fuska. "Haka ne kam, lokaci ya yi. Amma Hauwa, ke yanzu ki rasa da wacce jikan naki ya dace sai ku haɗa shi da baiwa. Ai ko da 'yar Aishatu nan ce sai ki yi ƙoƙarin haɗa su. Ba dan dai ni ma na cika naci ba da ban taso da wannan maganar ba. Idan wasu sun ƙi shi ai ita kam bata isa ba. Sa rufa wa juna asiri, amma sai na ji wai an yi auren. A matsayinsa na cikakken ɗa kika yarda aka haɗa shi da baiwarsa?" Murmusawa Hajiya ta sake yi tana kallon Adda. Uhum, Adda kenan. Zance ai tuni ya ƙare, kuma mun yi abu ne da hujja, ba wai son ranmu muka aikata ba. Tun farko da a ce babu wata matsala da ta taɓa haɗa su da Aisha, na tabbata Yazidu ba zai iya auren Aisha ba. Kuma ko da aka samu wannan matsalar kada ki ga laifina ciki. Abin da yaro yake so, musamman ma Yazidu da rayuwarsa yake da miki, dole ne mu yi ƙoƙarin yi masa abin da zai faranta masa. Ba don komai ba sai don mu sa shi jin farin ciki, shi ma danginsa suna tare da shi a cikin tsanani ko akasin haka. Kuma da kike wannan magana, ni nan da kike gani ni na sake ba wa Yazidu goyon baya, kuma a yanzu a gaban idonki zan sake maimaitawa. Ko da a ce duk duniya nan za su kasance su kaɗai, ban yarda ya zauna da Aisha ba, because ba matar rufin asiri ba ce. Ta inda Hajiya take shiga ba ta nan take fita ba, duk irin haƙurinta da kawaicinta a ranar sai da ta amayarwa da Adda duk maganganun da ta jima tana haɗiyewa. Ga Adda kam taɓa baki tayi tana kallon Hajiya, zuwa wani lokaci kuma ta furta, "Allah ya kyauta." Amin, Hajiya ta faɗa tana sake haɗa rai don ita ma ta gaji da irin wannan gutsiri-tsoma ɗin na Adda.
Duk da kasancewarta 'yar uwa ta jini a gurinta, yau kam ta kai ta bango, tunda ta kasa ɗaukan girmanta, to ita za ta taya ta takewa tunda haka take so. Don haka ta kasa ɗaga mata ƙafa sai da ta furzar da baƙin cikin da take ƙunsa mata. Adda kam ko da ta ga Hajiya yau babu sauƙi don ta haɗa 'yan tarkacenta tana kallon Aisha da ke tsaye ta kasa zama ta ce, "Ke wuce mu tafi, na ga alamun gaba idan muka zo gidan nan ko gurin zama ba za mu samu ba." Da biyu ta yi magana sai dai Hajiyan bata tanka mata ba suka fice, ko sallama Adda bata mata ba. Ita kuwa ko da ta ga sun fice shoulders ta ɗage tana cewa, "Allah raka taki gona, a gaida na gaba."